Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato wannan katafariyar exchange ɗin ta ƙasar Japan, wato mai suna wato DMM Bitcoin, wadda aka yi hacking a cikin wannan satin, inda aka saci wato miliyoyin kuɗaɗe. Wato exchange ɗin fa yanzu ta ware wato sama da wato dala miliyan 300, inda za ta siya wato Bitcoin ta yi wato compensation na waɗanda abin wato ya shafa, wato ta biya diyya ko kuma wato ta biya abin da wato suka yi asara na su wanda abin wato ya shafa a akawun nasu. Sai kuma nan inda wato Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa long term holders na Bitcoin waɗanda suka yi haƙuri, wato fa dukkaninsu wato kaso 100 yanzu wato fa suna cikin riba tun bayan wato da farashin Bitcoins ya haura wato dala 71,000, wadda a baya wato ya ɗan yi ƙasa, kuma wato yanzu yake ta ƙoƙari na ƙara tsallake wannan farashi. Sai kuma nan inda wato fa a wata hira da ake yi da ciyaman na wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission ta America, wato Gary Gensler, ya bayyana cewa wato fa exchange na cryptocurrency suna aikata wato abubuwan da doka ba za ta taɓa barin wato New York Stock Exchange wato da traditional exchange su yi ba, wadda kusan yana maganan kaman wato dai cryptocurrency exchange ko suna karya doka ne da dai sauransu, inda aka tattauna muhimman bayanai da shi a wato gidan TV nan na wato CNBC, wadda kusan suka yi ta tattaunawa, inda wato kusan Jim Cramer ya mai wasu tambayoyi wadda wasu ya ba da amsa, wasu kuma wato bai ba da amsa ba, inda har ya mai magana akan abin da ya shafi ko za a iya samun wato Bonk ETF da wato Uniswap, inda ya bayyana cewa ai su ma wato coins ne wadda ana juya wato miliyoyin kuɗaɗe, inda dai wato shi ciyaman ɗin yake ba shi amsa da cewa wato akwai coins da dama waɗanda wato ko ma rajista ba su da shi a hukumance, balle kuma a yi maganan wato ETF, wanda kusan dai wannan Jim Cramer yana da ɗan abin dariya, inda wato kusan ana ta magana na spot ETF na manyan coins, wadda kusan su Ripple da su Solana ma ake ganin wato ba su cika waɗannan sharuɗan ba, wadda ake ta tataɓurza a kan wato kusan shi kanshi wato Bitcoin wato ba duka aka ba da approve nashi ba, wadda kusan shi ma na Ethereum dai ana ta kokuwa kuma wato ya sako maganan wasu wato meme coins irin su Bonk. Wato lalle wannan fa yana da abin dariya. Sai kuma nan inda wato fa Cryptopolitan inda suka daɗa kawo labarin cewa wato fa whales sun duƙufa sababbi a cikin kasuwar, inda suke ta kwakwasan wato Ethereum, wadda kusan dai ana ta tambaya wai su waye ne waɗannan whales ɗin da suka shigo kasuwa kusan suka gigita kasuwar da wato kwasan coins suna adana shi. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan trading platform ɗin mai suna wato Robinhood wato za ta siya wannan exchange ɗin ta Bitstamp, inda wato kusan bayani ya fito daga wajen wato manema labarai, inda suka bayyana cewa an cimma yarjejeniya a kan siyan ita exchange ɗin ta Bitstamp a kan wato kuɗi wadda ya kai dala wato miliyan 200, inda ake tunanin wato za a gama wannan cinikayyar ne a wato farkon wato rabin shekara na wato 2025 da za a shiga ɗin nan, wadda kusan aka tattauna da shi CEO na wannan wato trading platform ɗin, inda ya bayyana irin murna wato da irin wato bunƙasa wato exchange ɗin da za su yi sosai sosai. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato ɗin suka kawo labarin cewa wato fa wannan kamfanin mai suna VanEck wato fa sun yi hasashen cewa wato fa Bitcoin wato Ethereum wannan coins ɗin.
Zai iya wato taɓa dala wato 22,000 nan da wato 2030, sakamakon wato nan da 'yan wato shekaru 6 bayan wato ETF kenan approval, wadda suke ganin wato wannan approval na ETF na shi Ethereum wato wannan babban nasara ne ga Ethereum, wadda wannan dama ai babban nasara ne ga kasuwar ma baki ɗaya, ba ma wato iya Ethereum da su Bitcoin in ba ne suka samu nasara, illa wato dukkanin kasuwan ne, sakamakon kusan su ne suke riƙe da kasuwar, wadda kusan ai 75% na wato ƙarfin wato kasuwar market cap ɗin wato kusan ai shi Bitcoin da Ethereum ɗin ne wato kusan suke riƙe da shi, wadda sauran coins ɗin su ne suke riƙe da wato 20%, wadda samun nasarar waɗannan guda biyu wato nasarar kasuwan ne ma gaba ɗaya, wato ba iya wato su kaɗai ba, wadda sakamakon irin ƙarfi da suke da shi a kasuwar. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa an samu wasu manya-manyan transaction wadda kusan aka kwakwasa wato Ripple wanda ya kai ƙwaya miliyan wato 88, inda wani an cire shi daga Binance, wasu kuma wato an kai su Binance, ko kuma wato wani an kai shi Binance, wani kuma an cire shi dai a Coinbase, inda dai manyan transaction aka yi wanda sun ja hankali sosai sosai. Sai kuma nan inda wato wannan marubucin littafin nan na Rich Dad and Poor Dad, wato Robert Kiyosaki, inda yake hasashe dangane da farashin Bitcoin, inda yake ganin wato shi nan da watan August na wannan shekarar wato fa akwai yiwuwar Bitcoin ya kai dala wato 350,000, wadda a yanzu muna June, wato yana ganin July, wato nan da July zuwa August ɗin ma wato fa Bitcoin dai motsa. Wato nan da 'yan watanni 2 kenan, wadda kusan dai ya yi hasashe, illa dai kusan dama kasuwar a hasashen take. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Ethereum Layer 2 wato scaling solution mai suna Arbitrum, wato fa farashin shi ya taɓa wato dala 1.2 a jiya, inda wato daga baya ya dawo wato dala 1.1nsa, inda ake hasashen wato sakamakon yadda wato whales suke kwakwasan coins ɗin, akwai yiwuwar wato next motsinsa zai iya kaiwa wato dala 1.5, wadda wannan shine hasashe da ake masa a wato motsawarsa ta gaba, wadda kuma a cycle na kasuwa da ake yi wato ake tunanin zai motsa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda wato fa The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa a hirar nan dai na wato chairman na wato Security and Exchange Commission da wato gidan TV nan na wato CNBC, wato fa a wajen inda wato shi dai Jim Cramer yake bayyanawa wato chairman na wannan hukumar wato cewa fa ya faɗi, wato ya yi loss na case na Ripple da wato SEC, inda ya gaya masa wato gaba da gaba, inda hakan ya sa wato Ripple community suke ta murna da gaya masa faɗuwar da ya samu a case ɗin, duk da dai wato case ɗin ba a kammala shi baki ɗaya ba, wadda kuma da alamu Ripple ne da nasara, wadda a baya ta sassamu nasarori a duk zaman da aka yi. Sai kuma nan inda wato The Crypto Business ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa akwai yiwuwar farashi na wato Ripple ya taɓo dala 1, in ji wato CEO na shi Ripple ɗin. Wato idan har wato market cap na kasuwan cryptocurrency ya kai wato dala tiriliyan 5, wato farashi na Ripple shi kuma zai iya kaiwa wato dala 1, wadda a yanzu kasuwar tana 2.6 wato trillion, wadda dai daga ƙarshe za mu shiga coin market cap mu ga farashi na coins da kuma top 10 na coins da muke da su a yau a halin yanzu. Sai kuma nan inda wato dai ɗan Gambadelo yake hasashe a kan wato ADA Cardano, inda ya nuna wato wasu technical indicators ƙwaya uku wanda suke tabbatar da cewa ADA Cardano fa zai motsa, a cewar ɗan Gambadelo wanda ya jima yana waɗannan maganganu da hasashe. Ba mu san da yaushe ne wannan hasashen nashi zai tabbata ba. Sai kuma nan inda wato The Crypto Base suka kawo labarin cewa wato coins inda aka fi trading a ƙasar India.
Wato fa wannan coins ɗin na Shiba shine a sama fiye ma da Bitcoin, wato an fi trading na Shiba a ƙasar India fiye da wato shi Bitcoin ɗin ma, inda kusan wannan wato fa babban nasara ne ga Shiba, wadda gashi nan a kan shafin WazirX, wato Shiba shine na ɗaya, sai Bob, sai Pepe, tukunna Floki, inda na ƙarshe ma daga cikin top 5 ɗin, wato fa Bitcoin shine ma na biyar daga cikin coins da aka fi trading, wadda kusan su Pepe, su Floki duk wato sun zarce ma Bitcoin a yawan wato trading da ake yi na wato a cikin ita WazirX. Sai kuma nan inda wato The Crypto Physics ɗin suka kawo labarin cewa wato fa wani masani na wato Bitcoin ya yi hasashen akwai yiwuwar Shiba ya buga kuɗaɗe, ya ba da riba da kaso wato 195,774, inda yake ganin zai iya kaiwa 0.05 a wannan cycle ɗin, wadda gashi nan inda yake bayyana target nashi a wannan cycle ɗin, inda ya bayyana farashi na coins yadda yake ganin za su kasance a target nashi kenan. Sai kuma nan inda wato fa Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan bankin na Standard Chartered Bank wato fa sun bayyana cewa wato nasarar wato Donald Trump a wannan zaɓen da za a yi ta wannan shekarar wato fa babban nasara ne wadda zai sa Bitcoin da iya kaiwa dala 150,000 idan har wato wannan shugaban ƙasan ya samu nasarar hawa kan wato kujerar ta shugaban ƙasa. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins ɗin na Ada Cardano da Shiba Inu da Jasmy wato fa wato whale sun duƙufa suna kwakwasan su yanda ya kamata. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa wato fa yanzu masu amfani da Mastercard kuma wato users na Binance za su iya siyan wato cryptocurrency a Binance ɗin kai tsaye, inda za su iya siyan Ripple da Shiba da dai sauran coins a kan Binance, wadda wannan kusan sun dawo ne tun bayan wato ɗan matsala na shari'a da ƙara da aka kai Binance a June na shekarar da ya gabata, a watan June, wanda kusan a lokacin case ya yi ƙamari, wadda ita wannan kamfanin ta dakata da ba wa Binance services, inda yanzu dai ta dawo ba users na Binance in services, za a ci gaba da mu'amala. Sai kuma nan inda wato fa sai a sanya hankali ga wato Shiba Army, wato masu riƙe da Shiba holders kenan, sai a kiyaye dangane da Telegram wato scammers, inda yanzu ana ta ƙirƙiran wato scam group inda suke ta impersonating a kan wato cewa su ne Shiba, wato su ne Shiba team, wato suke buɗe group da sunan Shiba, inda sai a kiyaye sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa irin hasashe da ake wannan coins ɗin na Notcoin, wadda zan sa wato link a description, sai a je a ga irin hasashe da masana suke wa wannan coins ɗin. To yanzu za mu je mu ga yadda farashin kasuwa yake a kan Coin Market Cap. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wato ga yadda farashin kasuwar yake a yanzu, wato inda top 10 coin da muke da su akwai Bitcoin na ɗaya, Ethereum na biyu, wato USDT ta uku, BNB na huɗu, inda Solana yake na biyar, inda USDC stable coins ita ma take wato na shida, sai Ripple na bakwai, Dogecoin na takwas, inda Ton yake na tara, inda Ada Cardano ya wato ɗane na 10, inda Shiba yake na 11. Wadda wannan shine dai inda wato market cap na kasuwan yake wato 2.6 wato trillion, da fear and greed yake wato 65%, wadda wannan shine yadda kasuwar take. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.